مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wannan shine zama na 11 a cikin jerin zama don karatun littafin Al-Muqaddimatul Qayrawaniya, wallafar al-Imam al-Allama Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya rasu shekara ta 386. Za mu ɗauraya yanzu akan maganar da malam yayi na wannan gabar ta tashin alƙiyama. Bayan duk abin bayanin da aka yi da matakai da abubuwan da za su wakana a tashi alƙiyama, malamai sun ce daga cikin mas'aloli da nassoshi suke magana a kai shine shi tashin alƙiyama ana nufin cewa jukkunan da suka yi rayuwa a duniya, to Allah zai dawo da su, su dai wannan jikin su za a dawo da su a haɗa su da rayukansu. Dama rayukan ko dai su zamto suna cikin ni'ima ko suna cikin azaba. To don haka jikin bayan ya zagwanye, Allah zai dawo da shi. Wanda in ka fahimci wannan zaka gane ashe wannan shine abin da ma kafirai suke inkari, cewa ya za a ce bayan jiki ya zagonye kuma a ƙara dawo da shi. Inda Allah jalla wa'ala yake cewa bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib a idha mitna wa kunna turaba, sai suka ce dhalika raj'un ba'id. Sai Allah ya ce qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Allah jalla wa'ala ya ce kawai dai suna mamaki ne, mai gargaɗi daga cikinsu ya zo musu, sai kafirai suke cewa wannan abubuwan da yake faɗa abubuwa ne na ban mamaki, ya za a yi hankali ya ɗauka? Wai yana cewa idan muka mutu muka zama ƙasa, wai kuma za a tashe mu a sake dawo da wannan jikin. Suka ce kai, wannan abu ne ba mai yiwuwa ba, yana da nisa, wannan ba zai yiwu ba. Sai Allah ya musu raddi ya ce wallahi haƙiƙa mun san duk wata gaba, duk wani ɓangare da ƙasa za ta cinye daga jikinsu. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum. Allah ya ce kuma wa indana kitabun Hafiz, muna da littafi da duk mun rubuta wannan. Duk abin da ya salwanta a jikin za mu dawo da shi. Kaga wannan sai ya tabbatar da cewa ko da daidai da ƙwayar zarra ne na jikin mutum ya salwanta, Allah zai dawo da shi. Kuma idan ka koma cikin Suratul Baqara, misalin da Allah jalla wa'ala ya buga na Annabi Ibrahim da wannan tsuntsayen yana tabbatar maka da wannan. Domin Annabi Ibrahim yawa Allah tambaya ne akan da Allah wai wani salo, ta yaya Allah yake iya raya matattu. Allah ya ce mai ko baka yi imani ba ne? Ya ce ya Allah, na yi imani, amma ina so ne in daɗa samun wato nutsuwa. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ya sami yaqini. Ai Allah ya masa umarni da ya ɗauki tsuntsaye guda huɗu, sannan ya daddatsa su, ya musu gunduwa gunduwa, ya rarraba su akan duwar watsu mabambanta, kai a can, jiki a can, tsagin fuffike a can. Ya ce Allah ya ce sannan ka kirawo su, za su zo maka suna gudu tare da kai, ma'ana wayancan abun za su haɗe su zo maka. Kuma abin da ya faru kenan. إذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Kuma abin da ya wakana kenan. Dan haka wannan magana idan ana magana akan dawowa din, to ana magana ne akan cewa rayuka za su koma ga jukkunan da suka zagwanye. Sannan in ka koma cikin Alƙur'ani kamar Suratu Yasin da nazair ɗinta, zai nuna maka cewa wurin hisabi Allah jalla wa'ala zai rufe bakunansu, sai a bawa hannaye da ƙafafuwansu damar su magana. Shi ma mafhumin wannan siyaƙin ayoyin yana nuna cewa tsofaffin hannun nasu ne, domin hannu zai ce ba da ni kai kaza ba, ƙafa ta ce ka mance da ni ka tattaka ka je wuri kaza. Allah jalla wa'ala ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A wannan rana ne Allah jalla wa'ala ya ce za mu rufe bakunansu, sai hannayensu da ƙafafuwansu su yi mana magana.
Da abubuwan da suka kasance suna aikatawa. Kamar yadda a wani wurin ya ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Za su ce wa fatinsu, me yasa kuka yi shaida akan mu? Sai fatin su ce antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Allah wanda ya bawa kowane abu damar ya furici shine ya ba mu ikon mai furici. Ya ce wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shine ya halicce ku a karan farko, wa ilayhi turja'un, kuma gare shi ne gashi kuka komo. Dan haka ƴan uwa masu albarka, wannan in ya nuna haka yana nuna abin da wato muka tabbatar a baya, kamar yadda da yawa daga cikin hadisai ma suke nuna wannan. Daga wannan gabar malam ya ce wa anna Allah subhanahu wa ta'ala ضاعف لعباده المؤمنين الحسنات وصفح لهم بالتوبة عن كبائر السيئات وغفر لهم الصغائر باجتناب الكبائر وجعل من لم يتب من الكبائر صائرا إلى مشيئته إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Yake cewa kuma haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana ninninka ayyukan bayinsa muminai na ƙwarai, kuma yana yin rangwame gare su dangane da zunubansu sanadiyyar tubansu, idan ma wannan zunuban da suka yi manyan laifuffuka ne. Dangane da ƙananan laifuffuka kuma Allah yana gafarta musu ta hanyoyi da dama, wanda daga ciki shine nisantar manya ɗin. Kuma Allah jalla wa'ala ya sanya makomar duk wanda ya yi kaba'ir zunub kuma bai tuba ba, to Allah ya bar shi ƙarƙashin ganin damarsa. Idan ya ga dama ya yafe mai, in ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama azabar ya masa mai tsanani, in ya ga dama ya rangwanta masa. Allah jalla wa'ala yana cewa haƙiƙa Allah baya yafe wa wanda ya mutu yana shirka da shi, ya haɗu da shi akan haka. Amma kuma duk laifin da yake koma bayan shirka, to an Allah ya ga dama zai iya yafewa. A nan malam ya faɗi dunƙulallen abu wanda ya ƙunshi masail. Mas'ala ta farko, tabbatar da alhasanatu was sayyi'at, cewa akwai kyawawan ayyuka, akwai munanan ayyuka. Wanda wannan ya nuna maka cewa masu da'awar ‘yanci, matar da za ta zo ta ce maka ita baka da dalilin da zaka ce mata sai ta sa hijabi, wani ya ce baka da dalilin da zaka hana shi yayi zina da matan da ya ga dama, zai ce ai jikinsa ne, ita ma waccan ɗin ita ta yadda, don haka yana da damar da zai wannan. A musulunci ba haka ba ne, jikinka ba naka ba ne, amana ce Allah ya baka, kuma ya tsara maka yadda zaka tafi da shi, kuma idan kai gaban kanka to jikinka ne zai gaya maka, kamar yadda muka ja ayoyin can da suke yin shaida ga jikin. Don haka a musulunci babu ibahiyya, cewa ka ce kawai duk abin da ka ga dama halaliya ne. Abin da turawan yamma suke nema su sanya mana wannan aƙidun a cikin matasa maza da mata, suna ganin a raƙashe, a yi rashin mutunci, a yi abin da aka ga dama, kawai rayuwa ce, a ji daɗin lokaci, saboda mutum yana da freedom. Baka da freedom, baka da wani sauran freedom, sunanka bawa. Kai bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abida. Dan haka duk wanda yake bawa ne, wani ɗaga kara zai yi, wani abin nan zai fita zai daga wato daga biyayyar ubangidansa. Babu shakka bawa mai nagarta ba zai haka ba. To don haka malam a mataki na farko ya gaya mana akwai lada, akwai kuma zunubi. Sannan a ladan, mas'ala ta biyu, Allah da falalarsa kuma yana ninninka shi. Idan kai abin da Allah zai baka ladan, to idan ya ga nagartar niyyarka da nagartar aikin da tasirin aikin ga wanda aka yi wa, in irin aikin da yake kyautatawa ne ga wani, sai Allah ya ninninka ladan. Don haka malam a nan sai ya tabbatar da mas'alar mudha'afatul hasanat, wanda nususu shar'a, nassoshi, dalilai na shari'a suna tabbatar da Allah karimi ne. Allah kyautarsa ta wuce inda kake tunani. Daga cikin abin da ke tabbatar da haka shine ka yi kyakkyawan aiki guda ɗaya, amma in ya tashi sakanta maka sai ya ninka maka ɗayan nan zuwa gida 10. Idan ya ga nagartar ta kai inda ta kai, sai ya ninka shi zuwa gida 700, kai 700 dhif, kai in ya ga dama sai ya ninka shi ila ad'afin kathira, zuwa fan taɓa sama, adadin da ba kai saka lissafe shi ba, ko malala gashin tinkiya. To malam ya tabbatar da wannan, domin asali Alqur'ani ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to in Allah ya gani, ganin dama Allah ne, sai ya sakanta mai da ninki 10. Kayi ɗaya, an ninka ma sau 10. Ya ce amma wa man ja'a bis sayyi'a, to kaga wannan ninkin falala ce ta Allah, falala ce. Ya ce amma wanda ya zo da mummuna guda ɗaya, fala yujza illa mithlaha, ba za a sakanta mai ba sai kwatankwacin ta. Ita ma wannan in bai tuba ba fa. Kaga wannan tsantsar adalci kenan ko? Wa hum la yuzlamuna, ba tare da an zalunce su ba. Wannan za a sakanta mai ba tare da an zalunce su ba. A wani wurin ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, to za a bashi mafi alkhairinta. Mafi alkhairinta shine abin da aka faɗa a fashin bakin ayar da ta gabata, ashru amsalha. Dan haka shi kyakkyawan aiki guda ɗaya idan bawa yayi, to Allah jalla wa ala sai ya duba, sai ya ninka mai fiye da wannan ɗin. Kamar yadda za mu ga Allah jalla wa ala ya buga wani misali na ban mamaki wanda yake nuna karamcinsa da yadda yake ninninka aiki, shine buga misali da yadda zangarniya take fitowa. Zaka shuka guda ɗaya ko guda biyu ko uku, in ta tashi ta fitar da wa'annan bishiyun guda biyu ko guda uku ko guda ɗaya, amma kowace sai ta fitar da zangarniyoyi, kowace sai ka ganta cikus, gashi nan, kamar in dawa ce, in gero ne, in wane ne, sai ka gan shi gashi nan, abin da zaka kwasa yana da yawa. Shi yasa Allah ya buga misali a wurin mas'ala guda ɗaya, mas'alar infaqi, ciyar da dukiya. Yace mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Subhanallah, ma akrama Allah, ma ajwada Allah. Wato karamcin Allah ya wuce tunani. Yace kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda neman yardar Allah, kamar misalin mutum ya ɗauki ƙwaya ce ta dawa ko ta masara ko ta abin da yake ƙwaya da ake shuka ko gero, sai ya shuka wannan ƙwaya guda ɗin. Yace kamathali habba, ita kuma in ta tashi ambatat sab'a sanabil, sai ta fitar da zangarniyoyi guda bakwai. A kowace zangarniya mi'atu habba, akwai ƙwaya ƙwaya har guda 100. Kaga nan an buga maka misali da sab'i mi'a kenan, cewa ga sunan guda bakwai ne amma kowace ta fitar da 100, kaga 700. To haka fa kwatankwacin dumbuzo ladan azumi ya bayar ba tare da ya lissafa ba. Wannan tsantsar karamci ne da falala ta Allah. Yace kullu amali ibn adama lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Da aikin da dan adam zai nasa ne, ya ce amma banda azumi, azumi nawa ne. Idafatu tashrif, sai ya raba azumin gare shi dan ka gane cewa lamarin azumi babba ne. Da aka tashi ambatan ladan sai ba iyakance ba, sai aka ce kawai bi ghairi hisab, ni na san me zan bayar. Wanda wannan ya kai matuƙa wurin uslubi na wato tunzura mutum ya aikin alkhairi ko kwaɗaitar da mutum ya aikin alkhairi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fashin baki na Alqur'ani ya ce Allah ya riga ya tsara kyawawan ayyuka da ladansu da kuma munanan ayyuka da zunubansu, kuma yayi bayanin wannan ya rarrabe duka. Allah ya yi tafsilin komai a cikin Alƙur'ani, ga hanyar da in ka bi za ka samu lada, ga hanyar da in ka bi za ka samu zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nufi ya aikata kyakkyawan aiki amma sai bai samu dama aikata ba, to a nan ma Allah sai ya rubuta mai lada ɗaya, saboda niyyar kawai ta isa a sakanta mai. Yace wanda ko yayi nufin ya aikata ta kyakkyawa kuma ya aikata, to Allah sai ya rubuta mai lada 10. Kaga an ninka. Wani zubin ma idan nagartar ta kai sai a kai ninki 700, kai ana kaiwa ma ninkin da Allah ne ya san adadin. Yace amma idan yayi nufin ya aikata mummunan aiki sai bai kai ga aikata din ba, sai Allah ya rubuta mai lada ɗaya. Amma in yayi nufin aikata mummuna sai ya aikata, sai a rubuta lada ɗaya tal, zunubi ɗaya tal. Wannan shi ma idan ya tuba sai a kankare, sai a bashi lada. In Allah ya ga dama sai ya maida wannan zunubin ya zama lada. In wannan zunubin ya haɗu da tuban sai ya zama ladaddaki masu yawa. Kaga wannan duka abin nan ne na Allah. ‘Yan uwa masu albarka, a ƙarƙashin wannan malam yana ishara zuwa ga matsalar zunubai ba matakin su ɗaya ba ne. Akwai kaba'irul zunub, akwai sagha'irul zunub.
Akwai kabira, akwai saghira. Malamai sun tattauna menene kabira, me saghira, me bambancin su. Wataƙila abinda dalilai yake nuni a kai, kamar yadda Sheikh ɗinmu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad rahmatullahi alaihi ya tabbatar a wannan littafin, yana cewa duk abinda shari'a ta sanya mai haddi, aka ce wanda ya ga hukuncin da za a yi mai a nan duniya, ko kuma aka tanadi wani narko na azaba mai tada hankali, a ce makomarsa wuta ce, ko zai dawwama a cikin wuta, ko kuma a ɗamfara abin da fushin Allah, ko rushewa aiki, to wannan duka alamu ne da suke nuna maka wannan kabira ce. Amma saghira shine abin da Allah ya yi hani ga barinsa, amma irin wannan narkon bai zo dangane da shi ba. Kaga manyan zunubi, da zarar mutum ya tuba ana kankare masa, domin Allah jalla wa'ala ya ce: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Yace ka gaya musu, ya ku bayina waɗanda kuka zalunci kawukanku, kuka yi nisa cikin hanyar saɓawa Allah, kada ku ɗebe haso da ƙauna daga rahmar Allah da yafiyarsa. Hakika Allah yana yafe zunubai baki ɗaya. Allah shine Al-Ghafuru, shine Ar-Rahim, mai cikakkiyar gafara kuma mai cikakkiyar rahma. Kuma Allah ya ba mu labarin cewa bayan Allah na ƙwarai, wato da zarar sun yi zunubi koma suke gare shi su tuba. Wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Uwa uba, abinda ma dai aka yi mana umarni da shi kenan: Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Akwai wata lafta latifa a cikin wannan nusus ɗin. Wannan lafta ɗin, jan hankalin, yana nuna maka kai ba masumi bane, yana nuna maka kai zaka iya yin kuskure, bal jini da tsoka da sha'awa dama an rakaba shi akan ya kuskure. To sai dai wannan kuskuren ba ta'ammudinsa ake ba, kamar yadda muke jin wasu dullal, wasu wanda suka ɓace an sawa'i sabil, suna ɗaukan kamar ma wato laifi ya zama ado ne, kamar yadda muke gani yanzu mutum yana alfasha yana ɗorawa a social media, ta fito tana gantsara, tana nuna tsiraici, tana maganganu na batsa, na rashin mutunci, tana ganin cinyewa ne. Irin wannan in mutum bai daina ba, to Allah zai jarrabe shi da mutuwar zuciya. Duk wanda yake yin laifi kuma yake yaɗawa domin ya lalata tunani da ɗabi'un 'ya'yan musulmi, to Allah yana jarrabarsa da mautul qalb. Da haka sai ya zama zuciyar ta mutu, sun zama cikin lahum qulubun la yafqahuna biha. Ga zuciyar amma ba za ta yi amfani ba, ba za a gane ba. Ana nufin ordinary laifi wanda rauni na ɗan adamtaka yake iya sa mutum ya zame yayi, ba wanda mutum yake ba da gadara, yana yi dan isgilanci da 'yan garanci ga malamai ko ga addini, yana ganin sun matsa wa mutane lamba, yana ganin dan me za su dinga yin huɗuba akan kaza, dan me za su ce ba za a yi kaza ba. Shi kawai yana ganin damuwarsa shine su ne malamai da suke karanta nassoshin Alƙur'ani su ce Allah ya ce, manzon Allah sallam ya ce. Shi yasa ya fi so ya zamto komai, wato sakaci ya mamaye komai, malamai sun ji kunya, sun samu koma baya, sun samu tozarta, to shi a lokacin yake jin farin ciki. Wanda wannan ita ce ɗabi'a 'yan daɗi arna. A koda yaushe za ka ga idan wani abu ya faru, tsakani da Allah ba za su yi treating ɗinsa ba yadda ya dace. Amma da zarar wani ya saɓa wa Allah, wata masifa ta same shi, to a wannan gaɓar a nan dukkanin tausayinsu yake zuwa. Ba wannan ake magana ba. Abin da ake magana shine tuba na ainihi, na haƙiƙa. Kuma kai ɗan adam ne, za ka yi kuskure. Sannan dan ka ce wane ya kuskure, ba fa yana nufin ka ne masa hisabi ba ne. Kafin kai ni da kai ya aka yi muka gane kuskure? Shari'a ce ta ce ya kuskure, shari'a ce ta ce kaza daidai ne, kaza kuskure. Kai kuma a wurinka kana ganin a duk abin da mutum ya yi in dai zaɓin kansa daidai ne. Wannan sunansa rashin addini, sunansa kafircewa Allah da manzo. Don haka duk ɗan musulmi, duk wanda ya karanta Alƙur'ani, komai ƙanƙantar abin da ya samu, rabon da ya samu na nasibin Alƙur'ani, ya san cewa akwai daidai, akwai rashin daidai. To daidai ɗin ake so kai. A inda ka zame kai kuskure, a nan kuma so ake ka dawo ka gyara. Kenan sai ya zama har maganganun da malamanmu suke yi na cewa a gyara, a daina waƙoƙi na batsa, na fitsara, rawa ta fitsara, a daina ƙoƙarin lalatawa younger generation, matasa masu tasowa, a daina ƙoƙarin lalata musu tunani, A koya musu abin da za su ci gajiya da alfanun rayuwarsu ta duniya da ta lahira, su zama masu manufa, masu ma'ana. Duniya ta yi nisa, an yi nisa wurin ƙirƙire-ƙirƙire da sana'o'i da abubuwa da dama wanda zai tallafa wa rayuwar ɗan adam. Amma kai kana gefe kana wata kusurwa, kana ƙoƙarin ka rusa kanka, ka rusa al'ummarka. Wannan abubuwan duk da ake na fito na fito da Allah jalla wa'ala ba za su kai mu ko ina ba. Ka je ka ga yadda wasu Turawa suke tadayyun, sai ka raina kanka, kana ganin cewa kai an haife ka a cikin addinin. Dama sai na Umar radiyallahu anhu ya ce ba wanda ya san kimar musulunci sai wanda ya taɓa rayuwa a cikin maguzanci. La ya'rifu al-islam man la ya'rifu al-jahiliyya. Da haka su sun da sun yi rayuwar ta kaskanci ta maguzanci, da suka shigo cikin ni'imar imani sun gane irin baiwar da Allah ya musu. Da haka 'ya'yan musulmai mu farka, mu farka, mu koma taitayin mu. Mun san a baya mun karanta da yawa tuban nan kashi-kashi ne. To tuban da Alƙur'ani yake so kai shine at-taubatun nasuh, ingantaccen tuba, ba tuban muzuru ba, tuban da har zuciyarka har ga Allah kana jin ka daina, kana mai nadama akan abin da ya faru. Sannan kuma a lokacin da kake wannan tuban, idan kana cakuɗa da wannan laifin, kai gaggawa ka fita daga cikinsa. Ba zai yi mutum ya riƙe kwalbar giya ko abin nan ɗin naɗin wiwi ko kaza ko ƙwayoyi Benylin da waye, yana afawa yana cewa mun tuba mun daina. A'a, wannan aikin da kake yi yana kana cakuɗa da aikin, yana nuna ƙarya kake, anta kazzab, yana nuna izgilanci kake wa Ubangiji, kuma daidai yake da kai. Shi yasa malam mai Ahlari ya ce wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, in kana mutalabbisan biha. Da haka mun san sharuɗan nan tuba: nadama dangane da abin da ya gabata, da kuma niyyatar cewa ba zai koma a cikin wannan zunubi ba, sannan kuma ka ƙyale wannan zunubin idan a lokacin kana cuɗanye da shi. Wataƙila ka ce abin nan na huɗu kuma, idan yana da alaƙa da haƙƙin wani ɗan adam, a ɗauka a mayar masa. ‘Yan uwa masu albarka, malamai sun yi magana akan cewa ƙananan zunubai da malam ya ishara gare su, to kyawawan ayyuka ma suna kankare su. Kamar yadda nisantar manyan ayyukan kaɗai kyakkyawan aiki ne da ya isa ya rushe ƙanana. Kamar yadda Allah ya ce, wallahi in dai za ku nisanci manya-manyan laifuffukan da muke hana ku gabarin aikata su, mu kuma mun ɗau gaɓara za mu kankare muku ƙananun zunubanku, kuma mu shigar da kuma shiga mai girma, ita ce aljanna. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Da haka ƴan uwa masu albarka, mu gane wato falala da yalwar rahmar Allah. Kai uwa uba, ya ishe mu mu gane falala da yalwar rahmar Allah wannan nassin da muka karanta ɗazu da yake tabbatar da cewa duk laifin da bawa ya mutu yana yi, matsawar ba shirka ba ce, to Allah in ya ga dama zai yafe mai. To amma fa an ce mashi'a. Ina so ƴan uwa masu bi na da sauraro su kalli wannan nassin da kyau, su fahimce shi fahimta ta basira. An ce inna Allah la yaghfiru, Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya yafe a mutu a haɗu da shi ana yin shirka. Wa yaghfiru ma duna dhalik, amma yana gafarta duk abin da ba shirka ba ne, liman yasha'u, ga wanda ya so. To ina nake da tabbas, ina kake da tabbas idan mun mutu akan abin da ba shirka ba, zunubi ne, muna cikin tahtal mashi'a din? Ba ma tsoron mu faɗo inda mashi'ar Allah ba ta tanawulin mu ba, a ce banda mu? Dan haka karatun shedan ne ka dinga jin cewa ai tunda kai dai ba shirka kake ba, to ai shikenan babu matsala, bari ka miƙe kafa ka ci gaba da tsula tsiyarka, in ka je can Allah ya yafe maka. A'a, ba haka ake nufi ba. A gaba ta gaba, tunda muna da ragowar kamar minti 6 ko minti watakila 5, malam ya ce wa man aqabahu Allahu binarihi, duk wanda Allah ya mai uquba da wutarsa, akhrajahu minha bi imanihi, to matsawar mumini ne, to Allah zai fitar da shi saboda wannan imanin nasa. Fa adkhalahu bihi jannata, sai Allah ya shigar da shi aljannarsa. Yace faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar komayya na aikin alkhairi, ko da ƙwayar zarra ne, to lallai sai ya gan shi. Wa yukhriju minha bi shafa'ati nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Man shafa'a lahu min ahli al-kaba'iri. Kuma da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai fitar da wanda Annabi sallam ya musu ceto cikin al'ummarsa na ma'abota kaba'ir dhunub. Anan malam shi ma ya ambaci jimillar mas'aloli kamar haka. Mas'ala ta farko, ya tabbatar da cewa Allah yana da wuta, yana da aljanna, kuma ya tanade su tun can suna nan a ajiye, gida ne ga waɗanda aikinsu ya fi dacewa da su. Mai kyakkyawan aiki aikinsa ya fi dacewa da makoma ta aljanna. Mai mummunan aiki aikinsa ya fi dacewa da makoma mummuna ta wuta don a tsarkake shi. Mas'ala ta biyu, malam ya tabbatar da mas'alar ahlul iman la yukhalladuna fin nar. Ma'abota imani Allah ba zai dawwamar da su a cikin wuta ba. Ko da abin da ya same su ya same su tsawon zamunna a cikin wuta, to amma wannan la ilaha illallah din za ta yi musu amfani. Kamar yadda Annabi sallam ya faɗa cikin Sahih Muslim, man qala la ilaha illallah nafa'athu yawman min ad-dahr yusibuhu ma yusibuhu. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya imani da la ilaha illallah, to sai ta masa amfani ko mu jima ko mu daɗe, ko da abin da ya same shi ya same shi. Malam sai muka ga a wannan bigiran sai ya kafa hujja da qaulullahi jalla wa ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Domin wannan mantuqin ta da mafhumin ta duka yana nuna cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah to zai ci gajiyarta. Sannan kuma mas'ala ta biyar, malam ya tabbatar da cewa daga cikin abin da yake sanyawa wanda ya cancanci shiga wuta kuma a fito da shi shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka malam ya tabbatar da mas'alar ceto, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Sannan ceton nan kai ka ce an tambayi malam ga su wane ne, sai ya ce li ahlil kaba'ir. Kaga kenan in an yi wa ahlul kaba'ir ceto, to min babi aula a yi wa ahlus sagha'ir. Ma'ana sa a ce mutum ya je lahira ya haɗu da Allah, Allah bai gafarta mai sagha'ir ɗinsa ba, to tunda dai mai kabira cikin kaba'ir dhunub aka cece shi, to min babi aula mai saghira cikin sagha'ir dhunub za a cece shi. Mas'ala ta shida, ya tabbatar da malam ya tabbatar da afdaliyar ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka duba kasawa da tsarewa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda al'ummarsa su samu kyakkyawan makoma. Zai tsaya tsayin daka, duk wanda ya ce la ilaha illallah din ya ce ya Allah wannan nawa ne, a ce to ɗauke shi an baka. Dan haka da wannan ne malamai suka ce, suka kawo mas'alar suka ce to a wannan bayanan da ake an yi maganar wuta, to ina mas'alar kafirai? Shin kafirai za su wanzu a cikin wuta abadal abad, har abada ba ɗaga ƙafa, ba za su taɓa fitowa ba? Suka ce to wallahi nasoshin alqur'ani suna cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Zahirin nassin ya ce duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to da kansa ya haramta kansa shiga aljanna, kuma makomarsa wuta ce. To me ake nufi da wannan makomarsa wuta ce? Ma'ana har abada ba zai dawo ya shiga aljanna ba? Kuma ga inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Suka je zahirin wannan su ne kafirai, kwata-kwata ma aljanna ba tasu bace kan masu sare. Sai mas'ala ta biyu, to ina musulmai wanda suka mutu suna saɓawa Allah? Su ma wannan za su shiga wuta da saɓansu, amma za a azabtar da su a tsarkake su gwargwadon yadda suka yi wannan saɓan. Domin shi saɓan Allah wato kamar cuta ce, ba zai yi ka ɗauko wanda suke da ƙoshin lafiya ba, ka ɗauko mara lafiya ka sa shi a cikinsu sai ya harbe su. Ko kai a nan duniya in kaji ne da kai wannan ka fahimci ta fara mashashara, wancan lafiyar su lau, kafa kafa kake baka haɗa su, ware ta kake, sai ka tsarkake ta, sai ta bi wasu process wanda wato kiwon kajinka ya tanada, yadda za ka tabbatar cewa ka tsaftace ta daga wannan dattin da ya taɓa ta, wannan barazanar da ka iya kashe ta. Domin in ka ce kai ne sarkin tausayi, sarkin rashin nuna bambanci, ka ɗauki mai mashashara guda ɗaya ka sa ta a cikin 100 lafiyayyu, to ka jira kwana 2 zuwa 3 ka ga waɗanda za su yi wabi, za su mutu. To kamar haka ne, ba yadda shi yasa Allah ya ce afana ja'alul muslimina kal mujrimin. Yanzu zai yiwu adalci ne a ce mun maida da masu laifi da wanda suke musulmai masu da'ar Allah mu zama duk sakai su ɗaya? Ba zai yiwu ba. Malakum kaifa tahkumun. Wayannan da suka hana kansu jin daɗi a duniya, suka takura kansu domin su ji daɗi a can, Kai kuma ka zo kai ta moranka a nan, kuma ka ce wai kana so ka tashi tare da su, ba zai yiwu ba. Da haka Allah zai ware su ya sakanta musu da abin da ya dace. Kai kuma wannan abin da kai, sai Allah kai kuma ya yi maka abin da ya cancance ka. Lokacin ya yi mana halinsa, za mu dasa aya a nan, sai kuma a wani zaman insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.